Rasha ta kai wasu sabbin hare-hare kan cibiyoyin makamashin Ukraine. Jamus da Afirka ta Kudu za su ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu. Kotu ta bayar da umarnin yin bincike kan zaɓen shugaban ƙasa a Namibia. Rahotanni daga Ukraine sun yi nuni da cewa Rasha ta ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama kan cibiyoyin makamashin Ukraine. Aƙalla jirage marasa matuƙa 200 ne da kuma makamai masu linzami 93 aka harba su zuwa Ukraine ɗin, a cewar shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky. Sai dai shugaban ya ce sun samu nasarar karkaɓo makamai 81 daga cikin makamai masu linzami da Moscow ta harba a yankunan yamma da kudu da kuma gabashin ƙasar. Shugaba Zelensky ya sake jaddada buƙatar samun ƙarin tallafin soji daga ƙasashe ƙawayen Kyiv, tare ma da ƙaƙaba takunkumai ko kuma ƙarin takunkumai masu tsauri ga Moscow. A share guda, ma'aikatar harkokin tsaron Rasha ta ce dakarunta sun ƙwace iko da yankuna bakwai a gabashin Ukraine a cikin wata guda, yayin da dakarun ke ƙara kutsawa cikin yankin Donetsk da ke zama wata cibiya ga dakarun Ukraine. A wannan Juma'ar ce kafar yaɗa labaran BBC ta ce babu gudu ba ja da baya kan bayar da sahihan labaran abubuwan da suka shafi yankin Sahel. Hakan dai na zuwa ne bayan da Majalisar Mulkin Sojin Nijar ta wato ta dakatar da gabatar da shirye-shiryen BBC a kafofin FM na ƙasar na tsawon watanni 3. Matakin da ke zama na baya-bayan nan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar take ɗauka na sanya takunkumai ga kafofin sadarwar ƙasashen yammacin duniya. A lokacin da yake mayar da martani kan takunkumin, kakakin BBC ya ce za su ci gaba da jajircewa kan aikin jarida da ma bayar da rahotanni kan yankin ba tare da wani tsoro ba. Tun bayan da sojojin Nijar suka kifar da mulkin farar hula ta Muhammad Bazoum, suke saka zare da kafofin yaɗa labarai na yammacin Turai. Ko a watan Agustan bara sojojin sun dakatar da kafafen yaɗa labaran ƙasar Faransa na RFI da France 24 a ƙasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Jamus Frank-Walter Steinmeier ya bayyana goyon bayansa ga ƙasar Afirka ta Kudu domin ƙara ƙarfafa dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yana mai jaddada cewa bai kamata a riƙa kaucewa al'amuran da suke haifar da rikici ba. Shugaban dai na ziyara ta kwanaki 4 ne a nahiyar Afirka, inda ya kai ziyara a Najeriya a farkon wannan makon. A ganawarsa da shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a birnin Pretoria, Shugaba Steinmeier ya bayyana cewa ko da an samu bambancin ra'ayi a kan wasu lamura, akwai buƙatar a ci gaba da tattaunawa a tsakani. Akwai kamfanonin ƙera motoci ko kuma kamfanonin da ke samar da ko kuma kamfanonin da ke ƙera motoci da dama da ke samar da motoci a Afirka ta Kudu. A cewar ofishin harkokin wajen Jamus, fiye da kamfanonin ƙasar 600 ne suka sanya hannun jari na kimanin dala biliyan 6.5 a Afirka ta Kudu tare da ɗaukar ma'aikata kusan 100,000. Wata kotu a Namibia ta ba da umarnin gudanar da bincike kan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da aka gudanar a ƙasan a watan Nuwamban shekarar nan. Hukuncin kotun ya biyo bayan ƙarar da manyan jam'iyyun adawa suka shigar na zargin tafka magudi a zaɓen da ya baiwa jam'iyya mai ci ta SWAPO nasara. Daga cikin binciken da za a gudanar bisa umarnin kotu har da adadin ƙuri'un da aka kaɗa aka kuma ƙirga su a kowace mazaɓa a dukkanin ranakun da aka yi ta dakon sakamako. An da ya ruwaito cewa an samu ƙarancin takardun ko kuma ƙarancin takardun kaɗa ƙuri'a da ma tangarɗar na'urori a wasu wuraren, kana aka ɗage zaɓen a wasu mazaɓun. Tuni dai zaɓaɓɓiyar shugabar ƙasar Netumbo Nandi ta yi watsi da zargin 'yan adawa tare da jaddada cewa an gudanar da zaɓen ne bisa aminci da gaskiya. Jam'iyyar ko kuma jam'iyya mai mulki ta SWAPO ta kwashe tsawon shekaru 34 tana mulki a ƙasar ta Namibia da ke wato yammacin Afirka. To labaran kenan.
A gaida Fauziya Dauda da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba muna tafi da shirin lafiya jari da darasin rayuwa a fagen shirye-shirye, amma bari fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar bisa tallafin ƙasashe aminanta ta dukufa wajen gina tashoshin samar da lantarki ta yadda za ta wadatar da al'umma tare da rage dogaro da makwabciyarta Najeriya, wacce ke baiwa Nijar ɗin sama da kaso 70 cikin 100 na wutar lantarki da ake amfani da ita a cikin ƙasar. Nijar ɗin ta dage cikin wannan aiki ne musamman bayan da ƙungiyar nan ta raya tattalin arziki na ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ingiza Najeriya ta katse mata wutar lantarkin tsawon watanni, lamarin da ya jefa ta cikin matsalolin tattalin arziki da kiwon lafiya. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Mataki na baya-bayan nan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka shine na gina a bisa taimakon ƙasar Maroko da wata ƙaramar tashar makamashi da za ta taimaka ga rage matsalar ɗaukewar wutar lantarki da waɗansu unguwannin birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar ke shiga, musamman lokacin da aka samu rigujewar tsarin samar da lantarki daga makwabciyar ƙasa Najeriya kamar da ta kasance a wannan mako. A jawabin bikin ƙaddamar da sabuwar tashar samar da makamashin, ministan makamashi ta ƙasar Nijar Farfesa Hauwa Ahmadu ta bayyana godiyarta ga mahukuntan ƙasar Morocco tana mai cewa.
Comme le dit un célèbre dicton.
Ta ce dama kamar yadda wani karin magana ke cewa sai a lokacin matsala ne ake gane aboki na gaske. A sakamakon kyakkyawar hulɗar da ƙasar mu ke da ƙasar Maroko ne mai martaba Sarki Muhammad na shidda, wanda bai taɓa fasa agazawa Nijar ba har a lokacin da ta shiga kuncin takunkumai, ya taimaka mana da wannan tashar samar da makamashi wacce za ta dinga samar da megawatt 22 da kuma za su taimaka ga ƙoƙarin da hukumomi ke na wadatar da al'ummomin birnin da makamashi.
Vaillante population.
Sai dai Malam Soli Abdullahi, wani masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce dole Nijar ta ɗauki matakai na rage dogaro da makwabciyar ƙasa Najeriya a wannan fanni na lantarki.
Tilan ne Nijar ta jajirce wurin neman isar da kanta wutar lantarki ta ƙashin kanta, kada ta dogara ga kowa, musamman ga ƙasar Nijeriya da muke samun wutar nan da gare ta yau shekara aro-aro. Kaga dai misali yadda aka mumu ga Nijeriya lokacin da muka samu juyin mulkin, muna neman incin kanmu, amma kuma ƙungiyar yawo ta kai aka ciyo kan Nijeriya ta yanke wutan nan kaf, ya zamanto mu kuma cikin duhu, ya zamanto gidajen likitocinmu ana mace-mace, gawaki suna kumbura saboda babu wurin adana su.
Ita ko ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar ta bakin babban magatakaranta Malam Shehu Cambiano bayyana gamsuwar ta yi da ƙoƙarin da ta ce mahukuntan ƙasar na yi na samarwa ƙasar da 'yancin kanta a fannin makamashi.
Lalle abin da gwamnati yana yi muna jin daɗi, saboda an babu wuta ba ya a yi a sarrafa abubuwa da yawa, ba mu ya mu yi komi saboda sai da wuta ake aiki. To don shi a ci gaba da wannan aiki, domin in muna da wutan mu shikenan duk abin da kana so ka yi sai ka yi shi, amma an babu wuta babu magana na ke gaban kasuwanci ko na ke gaban sarfe-sarfe.
Dama dai a watannin baya mahukuntan ƙasar ta Nijar sun kaddamar da wata tashar da ke samar da megawatt 30 a birnin Yamai da kuma waɗansu ƙananan tashoshin lantarkin a sauran manyan biranen ƙasar. To sai dai Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce akwai buƙatar Nijar ta ɗauki manyan matakai fiye da wanda take ɗauka a yanzu.
Ba ma irin wannan ƙananan cibiyoyi ba na samun wuta ya kamata a yi. Ya kamata a yi nazari na cewa mun mallaki wutar lantarki ta hanyar makamashin uranium. Muna da wutar nukiliya ko kuma mu wadata samu wutar za ta ci da Nijar gaba ɗaya, sai ka ga kilo 6 zuwa 10 na uranium ya isan aka sarrafa shi ya ba Nijar gaba ɗaya wuta.
Yanzu haka dai Nijar ɗin na a cikin aikin gina dam ɗin Kandaji wanda zai samar da megawatt 130 a ƙasar, da kuma wani aikin na daban na gina wata katafariyar tashar sarrafa makamashi ta hanyar amfani da baƙin gawayi kokol a garin Salka Damna na cikin jihar Tawa, wacce za ta samar da megawatt 200. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ta wannan dai batu ne da ke samun rayoyi a jamhuriyar Nijar. Daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata mai rajin kare haƙƙin masu sayan kayayyaki a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce ko ba komai Nijar za ta rage dogaro da Najeriya, amma dai da sauran tafiya a gaba.
Eh to gaskiya yanda aka samu wannan tallafin na kamar megawatt 20 zai kawo sauƙi, amma zancen a ƙare da buƙata zai wuya. Tunda a yanzu haka akwai ayyuka da ake kamar na barar Kandaji, shi kuma harkar noma ce da harka ta lantarki. To abin da aka yi na jiya gaskiya abin alfahari ne, abin godiya ne, kuma an tabbata da cewa gwamnati yana bakin ƙoƙari yadda za a samo wutar lantarki ga al'umma kuma a rage yawan cire wuta kamar lokacin zafi. Cikin sanyi ne Babu buƙata da yawa, amma dai kai nan gaba za a bukace shi sosai.
Iya birnin Yamai ne kaɗai zai ci gajiyar wutar ko kuma har da wasu sassa na ƙasar?
To shi dai ƙarfafa ce aka yi. Ai akwai injina injina da yawa na lantarki, kuma daga nan mafi yawa wuta take zuwa kamar alal misali jihar Tilaberi. To zai kawo kamar dama in akwai wuta ta yi yawa daga nan garin Yamai a ba da ta wani wuri. Kamar alal misali ƙasar Tilaberi wajen Ballayara kuma da Doso.
Ya batun samar da wutar lantarki a yankuna irin su Zindar da Maradi da ke samun wutar lantarki daga Najeriya, ina aka kwana kan waccan yarjejeniya da tarayyar Najeriya?
A yanzu akwai ta, an ɗan shirya za a ce. Amma nan kanta ita Nigelec tana nan tana ɗaukar mataki da tare da bangoyon gwamnati bisa sawa wa'ansu injina, musamman ma wanda suke aiki da wuta da suke aiki da rana. Ko ina da magaran da sauran wurare da yawa ana nan ana sawa wannan abin da a samu sauƙi wajen samun wutar lantarki.
Har yaushe jamhuriyar Nijar za ta daina dogaro da Najeriya wajen samar da wutar lantarki, musamman a waɗannan yankuna na Zindar da Maradi da sauran sassan ƙasar?
Ka san shi al'amari komi ana kasahi. Kasahi bisa lokaci, kasahi bisa kuɗi, kuma kasahi bisa ayyuka. Mu dai muke tsammanin in dai wannan matarar ruwa wannan takan daji, in dai hal abin ya kammala, to muke tsammanin dogaro da Najeriya ko akwai shi ma kankane ne, baya da girma. Amma kuma akwai babban wannan proje da ake cewa wanda za a yi kaman ƙaramin tasha ta wutar lantarki da wanda ake sarrafa ta da uranium. To muke tsammanin wannan daga an samu sai dai mu ba da bayan da ake ba mu ba yanzu, a'a, insha Allah muke tsammanin gaban mu za mu ba da.
Wato kana ganin nan gaba Nijar za ta tsaya da kafarta?
Insha Allah.
To ina
Yayin da aka sa gaba da ya kai bisa duka alamu gaskiya Nijar za ta wadata da wutar lantarki.
To ƙarshen jigon rahotannin namu kenan a cikin tattaunawar mu da Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata a tarayyar wato a jamhuriyar Nijar. To yayin da ake ƙoƙarin shawo kan rikicin babbar masarautar jihar Kano wadda wutar rikici wato wata sabuwar wutar rikicin na tsururuwa a masarautu da ke jihar Adamawa. Inda majalisar dokokin jihar ta amince da ƙudurin dokar ƙarin masarautu uku masu daraja ta ɗaya. Wakilin Fati Muhammad ta duba mana yadda batun ke haifar da kumfar baki tsakanin al'umma gabanin rattaba hannun gwamna.
Majalisar Dokokin Jihar Adamawa ta amince da ƙudurin doka wanda ake jiran sa hannun gwamnan jihar Ahmadu Fintiri. Na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da gwamnan ya tabbatar da dokan ƙirƙirar sabbin hakimai a gundumomi 84 da aka yi ranar 4 ga watan Disamba na shekarar 2024. Tuni dai jama'a suka fara ɗaga hankulansu kan wannan sabon matakin don gudun faɗawa rikici da aka gaza warwarewa a masarautar Kano.
Ana ganin gaskiya yawan masarautu ba shi muke buƙata ba, saboda illan zai haifar shi ne zai kawo rarrabuwan kawunan al'umma ne. Idan za su samu jajirtaccen basarake guda ɗaya, na ga zai fi ma yawan sarakuna fiye da ɗaya zuwa biyu.
Dalilina da ya sa ba na son a yi wannan abubuwan da mai girma gwamna na kasara masarautu, a ganinmu ba lokacinsa ba ne yanzu, a siyasa ne da kuma wani manufa daban. Babu yanda za ka yi ka zo a yanzu talakawanka na wahala, abinda mu ba za mu goyi bayansa da shi ba, don akwai zarge-zargen da ake yi zai fasa ƙwaryan Fulani, to yanzu alama ya zo.
A cikin wata wasiƙa da gwamnan Adamawa ya tura wa majalisar dokokin jihar, ya nuna buƙatar samun damar naɗa da cire sarakuna a jihar, tare da ba wa gwamnan ikon samar da sabbin masarautu da naɗa sarakuna ko tuɓe rawaninsu. Matakin da ake ganin za a kai ruwa rana idan ta tabbata. Har yanzu ga abin da wasu 'yan jihar ke cewa.
Gaskiya alhamdulillah, wannan ci gaba ne mai kyau. Gaskiya ina goyon bayan wannan al'amari 100% saboda gari na ƙara faɗi, ana ƙara yawa, ya kamata a samu masarautu da sauran wanda za su represent mutane. Wannan gaskiya ci gaba ne mai kyau. Allah kuma taimaka.
Ina goyon bayan wannan dokan da 'yan majalisar Adamawa sun yi, saboda zai ba ma kowa dama da kuma ganin cewa ana mulki, kowa yana son a masa adalci.
A baya-bayan nan ne ƙudurin gwamnan ya tsallake karatu na farko da na biyu a zauren majalisar jihar, kuma tuni aka miƙa masa don nazari ko sa hannu ko sake nazari kafin ya zama doka.
Sai dai wani sashin ƙuduri ya taɓo batun jagorancin majalisar sarakuna da a yanzu ke hannun Lamidon Adamawa Dr. Barkindo Aliyu Mustapha zuwa tsarin karɓa-karɓa na manyan batutuwa masu tsarkakiya da ke tada ƙura cikin ƙudurin. Wannan ya sa Musa Mahmud Kallamu, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar ƙaramar hukumar Mayo Belwa kuma kakakin majalisar, ya yi ƙarin haske kan abin da babin ya ƙunsa.
Abin da ya kawo maganganun cewa an cire wa shi mai girma Lamido wannan matsayi shine doka da aka kirkira na Zonal Traditional Council Composition, wanda a nan ana maganan cewa za a samar da shugabanci a kowace ɓangare na Adamawa, a tsakiya da kudu da arewaci, wanda a nan ne za a rinka yin shugabanci wanda ake jujjuyawa a kai. Amma duka wannan shugabancin za su rinka ba da bahasinsu zuwa ga shi mai girma Lamido. Shine abin da dokan yake magana.
Yanzu haka dai masarauta da masarautun jihar Adamawa na cikin ruɗu da rashi na jiran hatimin ƙarshe na gwamnan jihar na tabbatar da tsarinsu ko akasin haka. Kuma wannan matakin husannan wasu jihohin arewacin Najeriya ne da suke fuskantar irin wannan takun saƙa, musamman ma jihar Kano. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Kada dai ku shafa, kuna tare da sashen Hausa na DW, inda za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Kafin mu ɗora, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A cikin shirin namu na ra'ayin malamai a wannan mako, za mu duba zaɓen da ya gudana a ƙasar Ghana. Shin menene dalilin faɗuwar gwamnati mai ci?
Ba dai yan bayan shi masu suka bari ma bai ci ba.
Amma kuma ana yaba yanda 'yan ƙasar ta Ghana suka yi zaɓe cikin lumana.
Gwamnatin da ya ci duka, ko kai NPP ne ko ke NDC, ko duka. Yau in masara ya zo sauƙi, shinkafa ya zo sauƙi, aya mu duka daɗi.
To kowane irin ƙalubale ke jiran wannan sabuwar gwamnati?
Sabon shugaban ƙasar zai gaji mafi munin tattalin arziki a jamhuriya na huɗu.
Don jin waɗannan sai a kasance da shirin namu a ƙarshen mako.
To sai ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi na maraice don jin ƙarin bayani. Jakadan ƙasar Faransa a Najeriya Marcus Fonbaustier ya mai da martani kan takaddamar da ta ɓarke da ke zargin cewa Faransa na shirin kafa sansanonin soja a yankin arewacin Najeriya. Biyo bayan bunƙasar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da ta sanya cimma yarjejeniyar haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da Faransa za ta yi a Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da rahoto a kai.
Najeriya dai ta zama tamkar wata zankaɗaɗɗiyar budurwa da ƙasashen Turai ke ta zare a kanta tun daga lokacin da aka fara yaƙi a tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine, da ya sanya wasu ƙasashen Turai bunƙasa dangantakar su tsakaninsu da Najeriya a ƙoƙari na samun sabuwar madafa ta rayuwa. Na baya-bayan nan shine tsakanin Najeriya da Faransan, abin da ya sanya ƙasashen kai ga sanya hannu a yarjejeniyoyi masu yawa. To sai dai takaddama ta biyo bayan wannan, musamman zargin Faransa na son kafa sansanonin soja a Najeriya, sanin cewa sun raba gari da ƙasashen Afirka da dama irin na jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mamali, da wasu da ke tunanin bin sahu. Mr. Marc Fonbaustier shine jakadan Faransa a Najeriya da a karan farko ya mai da martani akan wannan batu.
I must say it clearly, we have not at all any intention of that type.
Ya ce bari in faɗa ƙarara, ba mu da wannan niyyar ko kaɗan.
By the way, we can
Za dai mu iya ɗaukan nauyin wasu ayyuka na tsaro da wanzar da zaman lafiya, amma ba mu da niyyar kafa sansanin soja a Najeriya. Ƙasar Faransa na ficewa daga wasu ƙasashe, wasu bisa raɗin kanta, wasu kuma ba haka ba. Amma a Najeriya babu wannan batu, ina ƙara jaddadawa babu wannan batu.
I insist and say it with all clarity.
Tun daga lokacin da aka ga bunƙasuwa ta dangantaka tsakanin Najeriya da Faransa da ya sanya shugaban Najeriya kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar. Ziyarar da ta kai ga sanya shugaban na Faransa amfani da harshen Turancin Fijin na Najeriya wajen yi wa shugaba Tinubu marhabin, ya sanya wasu 'yan Najeriya nuna ɗarɗar da wannan ƙawance. Dr. Yahuza Ahmed Getso, masani a fannin tsaro a Najeriya, ya bayyana dalilin da ke sanya faruwar haka.
Abin da ya sa mutane suke ɗari-ɗari, duba da irin darussan da aka koya daga ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali da Senegal da sauran ƙasashe waɗanda suke rainon Faransa. 'Yan ƙasa ba za su gamsu ba har sai sun ga cewar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta wuce ba tare da haka ta faru ba.
Ko da akan yarjejeniyar haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da aka cimma tsakanin Najeriya da Faransa ma, a nuna irin wannan ɗar-ɗar da yarjejeniyar. To sai dai jakadan na ƙasar Faransa a Najeriya ya ce akwai buƙatar fahimtar amfanin da Najeriya za ta samu.
The agreement we have signed on solid minerals is for the benefit of Nigeria to enhance
Ya ce yarjejeniyar da muka cimmawa akan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa za su amfani Najeriya ne. Na karanta ana cewa Faransa za ta kwashi garaɓasar ma'adanan Najeriya, wannan ba haka ba ne. Domin shugaba Tinubu ya buƙaci Faransa ne da ma sauran ƙasashe irin na Jamus su taimaka wa kamfanonin Najeriya su haƙo ɗimbin ma'adanan da ƙasar ke da su.
the huge resources which are in your soil.